Allahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri, ya sa abin da aka faɗa muna ya sa ya shiga cikin kunnuwan mu kuma mu yi aiki da shi. Allah gafata mala, akwai tambayoyi kamar haka. Ina hukuncin wanda kowane lokaci ya kasance yana yawan rantsuwa?
Oh, shine ina ga shine na mai tambaya na farko yake cewa ina hukuncin yawan rantsuwa? Wallahi ban yi ba, wallahi na yi, wallahi sai na yi. To ita rantsuwa kala uku ne. Akwai lagawul yamin, akwai yaminul gamus, akwai yaminul hinsi. Yaminul hinsi shine kila ku yi fada da miji, ki ce wallahi tallahi ban kwana gidan ga, ana haba tun ba kina billahi lazi, haba ladidi wallahi tallahi. Sai dai baban ke ji labari sai ya zo ya ce ah, lafiya, wallahi ni ban kwana gidan ga. Ya ce to in kake kwana ki ganin in ban tsine miki albarka ba. Za ki kwana ko ba za ki kwana ba? To ina rantsuwar? To sai an ɗebe mata kafara, sai ke azumi uku. Ƙwaran gaske sai ke azumi uku, ko ki ci da mutum 10 saboda rantsuwar da ki azumi uku, ko ki ci da mutum 10, ko ki wa mutane 10 taguwa da wando ko zane da hijabi na sallah. Ya ga ke ja kanki damuwa. Sai dai lokacin da zaki yi rantsuwa in kice wallahi tallahi ban kwana gidan ga insha Allah, to rantsuwa ta kare. Da an baki haƙuri ki hankura shikenan sai ki zauna, baki da matsala. Rantsuwa kala ta biyu, rantsuwa da ake ce mai yaminul gamus. Ina kwana? Lahiya lau wallahi. Ya gida? Lahiya lau walla. Ya harakoki? Wallahi lahiya lau. Ƙarya kike yi. A cikin harkoki akwai masu matsala. Harkokin rayuwarki akwai waɗanda ke da damuwa, kuma kina ta rantsuwa akan ƙarya. To wannan rantsuwar tana nutsar da mutum cikin zunubi, in ji manzon Allah. Za ki tashi ranar kiyama baki da laihuka da yawa, amma rantsuwar nan sai ta sa a dukunkune ki a wuce da ke wuta. Sai lagawul yamin, yasasshiyar rantsuwa. No, yaminul gamus ita ce rantsuwa akan ƙarya, rantsuwa akan ƙarya. Ita ko lagawul yamin ita ce yasasshiyar rantsuwa, ita ce lahiya lau wallahi tallahi ba matsala kaza da kaza, irin wannan rantsuwar ita ake ce malagawul yamin. Ita ko lagawul yamin ba ita ce yaminul gamus ba, ita ko tsiyata ki take duk sana'ar da kike Allah bai sa albarka ciki. Manzon Allah ya ce tana barin gida fako duk abin da kuka mallaka in dai kuna irin wannan rantsuwa, lahiya lau walla, lahiya lau wallahi, haka nan an kai walla, no wallahi ko jiya sai ni ba su labari, wallahi da ni an ka tai, wallahi an kai kaza, ke ga wallahi wallahi nan duk sana'ar da kike sai Allah ya ɗebe albarka ciki, sai ke zama matsiyaciya tantiriya, sai ke koma rance. Wace a ta kware cikin rantsuwar? Wasu aikin su kenan rantsuwa, kul duk abin da za su faɗi sai sun rance. Sun yi abu fa amma su ce wallahi tallahi ba su yi ba. Daga baya sai ka ji sun ce to ai Allah na yahewa, da na ce astaghfirullah an gama. Wa ya ce miki Allah na irin wannan rantsuwa illa gare ta? Wallahi ki tuba din, amma ƙara gobe ki ga abin da zai faru. Za ki ta ganin Allah na cire albarka cikin harkokin rayuwarki. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta biyu ke cewa assalamu alaikum malam. Ni ce ina son in koma ga mijina, wani irin addu'a zan yi?
Ina jin ko shekaran jiya na irin wannan magana. Idan mai gida Allah ya kawo matsala aka rabu, abin da ya kamata ki shine ki koma ga Allah gaba ɗaya. Laihuka da kisan kina wa Allah ki tuba, ki riƙa yin sadaka, ki riƙa yin azumin nafila, ki riƙa yin nafila da daddare, ki daga hannu ki koka wa Allah. In komawa gidan shi shine alkhairi, Allah ya karkato miki hankalin shi da kanshi ya zo ya neme ki. Amma kullum ni ina kokawa mace sun rabu da mai gida kuma ta riƙa bin shi ya dawo da ita. To yanzu duk abin da ya yi mata zai ce ni ce ki dawo? Ke ko ba ke abin kira ni ba. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yau wato kai manna shi ga Allah, ki ta addu'a, ki ta roƙon Allah. Wallahi kina zaune ƙofar gida za ki ga zuwa sallama. Ko kuma ɗabi'a ku ta mata yana sallama sai an ɗan mai kuri. To lafiya dai? A na zo wajen ki ne. To lafiya ko? Kuma ta sani tana so, amma za a ɗan a ina so dai mu gyaggyara ne wance a shirya. Wani a shirya fa, kai fa kan sake ni da kanka fa. To ba kaddara bace Allah ya kawo? To zan yi shawara.
Shawaran me? Ke dai ki yi hankuri. In wani ka in koma, kaga abin da ya faru fa, ka in koma kuma abin da aka ci gaba, ni dai abin da ke tsoro kaza da kaza da kaza da kaza. Kun ga wannan maganan? Sai da Allah ya ja kunnan uwaye da yannai da kannai, ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Wallahi idan miji da mata suka shirya suka ce za su koma, kada wanda ya kuskure ya sa baki kar su koma. In duk wanda ya sa baki to ya samu matsala tsakanin shi da Ubangiji. To ana zuwa a shirya sai ka ji uwa ta taso, billahi lazi baki komawa wannan gida, ai sai dai lahira. Sakarai kawai za ka wani ya taso cikin dangi yana billahi lazi, ya rance da Allah sai dai a yi bala'i, ba ta ko tana son mijinta. Allah ya ce ka cire bakinka, me ya kawo ka? Ai in kaga kusu ya faɗa wuta, abin da ya koro shi ya san ya yi wuta zafi, ko ba haka nan ba ne? Idan kika kaza tana kwancin kwai, tabba ƙwaya kwanta tabbasu nan ta wuce, to ta san abin da ya sa tabbasu. Duk kiga uwa ta bar ɗanta ta gudu, wallahi ta san abin da ya faru. Amma an ce su koma, ke kina wani kace kace, ke ana ce miki ruwa ya wuce da makaɗi, kina faɗin ganga ta jike, ganga ta jike, ki ce ba mai ba ganga ba, mai kiɗin aka ce ruwa ya wuce da shi. Sun shirya kansu, ina me kawo ka? Kale su mana. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, ni ce nake da matsala kaikai kuma ya daɗe yana damuna. Na yi neman magani amma har yanzu abin ya ci tura.
Ai na faɗi magunguna, in baki gane ba sun yi recording, kuma mai wannan social media suna aje shi, bidiyo ɗin shi da audio ɗin shi yana can shagon su, sai ki aika a sa miki. Ina jin ba sai na koma baya ba.
Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam. Ina hukuncin mace ina hukuncin wanda ke hulɗa da Kiristan a matsayina na musulmi?
A babu laifi mutum ya hulɗa da kiristan matuƙar dai bai shafi addini ba. Akwai masu zuwa kaman koyon ɗinki, ya zama angoku ba wanda ya iya sai kiristan, babu laifi. Amma dai a tabbata yaron da ke zuwa an koya mai aƙida, ya sha aƙida, kada a je kiristan shi kuma dama ya kakka yake sai ya riƙa koya ma ɗabi'ar shi. To kiristan da za a hulɗa da shi dole a lura da shi yaya yake. In ya shafi kasuwanci ko wata harka ta rayuwa a gidanku ko a garinku babu laifi, amma in ya shafi addini to haramun ne. Haramun ne hulɗa da duk wani kafiri game da abin da ya shafi addininka. Duk abin da zai taɓa addininka kakka yarda da shi. Haramun ne ki je wurin kirista kitso, ya shafi addini, don ganin jikinki Allah ta'ala ya ware mutane 11 su kaɗai suka halatta su ga jikinki. Ina fata mun gane wannan. To kiristan tana cikin wanda aka ce haramun ce, ko da ko an goko take ko tafi kowa iya kitso. To irin wannan duk ire-iren waɗannan sai ki kauce musu. Allah ta'ala ya samu dace.
Mai tambaya ta gaba take cewa Allah gafarta malam, ni ce ina da kishiya. Idan mijinmu zai fita sai dai ya yi wa kishiya ta sai ya dawo, ni kuma ƙala Allah bai ce mishi ya halatta idan ya dawo namiji sanda zuwa?
Kila akwai wani laifi da yasa bai ce miki sai na dawo. Wato kullum Bahaushe ya ce ruwa ba su tsami banza. Duk ga ruwa ya yi tsami to akwai abin da aka sa. Ko kuma sai ku riga ganin rashin adalci ne. Ya kamata ki kalli kanki, ki fassara kanki, kuma ita me take yi mashi, sai ki koya. In ke bincika babu laifin zaune babu na tsaye, iya tunaninki iya bincikenki, kuma ke tambaye shi ya ce ba komai, to shawara ta ki koma ga Allah yadda na gaya maki, ki ta addu'a Allah madaukakin sarki ya shirya tsakaninku. Kullum ki ta roƙon Allah, ki hada da sadaka. Yau da gobe za ki ga abubuwan da kike tsoro sun wuce. Allah ya sa an gane wannan. Amma ɗaukan matakin zuwa wurin boka bai maganin komai, ko ke yi ba bai magance komai. Sannan ɗaukan mataki na tashin hankali da shi sai ya ƙara miki tashin hankali, kila ma ya sake ki. Saboda ka maganin matsalan, duk sanda matsala ta taso maki, ki hada da sadaka da addu'a, ki ta roƙon Allah, ki yi ayyukan alheri, ki roƙi Allah da albarkar su. Za ki ga Allah na kawo miki sauƙi a hankali a hankali. Kuma kullum a gane sauƙi bai zuwa rana guda, ciwo ke zuwa rana guda. Kina iya ganin ƙiyayya rana guda a fara ta yi zafi, amma za ki ta addu'a kila a shekara abin bai magantu ba. Amma duk lokacin da Allah ya kai ƙarshen matsalar ta magance, shikenan ke ta cikin baƙin ciki har abada. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum mana, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Ni ce ina da ciki kuma ina yini da azumi, ruwa yana fito min. Yaya hukuncin azumi na?
Wannan zuban farin ruwa bai kare azumi in dai ba jinin al'ada ba ne. Wannan baya bata azumi, kawai dai a nemi magani, kuma an ji magungunan da muka ambata. Allah madaukin sarki ya datar da mu.
A mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ni ce nake da matsala a gaba, yana yawan min ciwo, sannan kuma bayan ya warke sai ya rinka yi min ƙaiƙayi.
Ai duk mun faɗi wannan, infection ne ko ya zama fibroid, ɗayan biyu. Mun faɗi magungunan su a yanzu, sai a nemi magungunan a riƙa amfani da su, duk zai wuce insha Allah.
Mai tambaya ta gaba ta cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, wani bakon zakara ne shigo gidanmu yau tsawon wata 6 kenan, an yi cigiya ba a game shi ba, shin ya halatta mu yanka shi mutum?
Akan samu wannan matsala, akuya ta shigo gida ta zauna, ko zakara ya shigo gida, ko kaza, a yi ta cikiya ba a gane mai shi ba. Idan aka samu irin wannan, aka samu ta hayayyafa a cikin gida kuma ba a san wa yake da ita ba, to za a yi amfani da ita, sai dai duk da mai ita ya zo ya magana aka gane ta ce, sai a biya shi. Ina fatan kun gane wannan. Duk sanda mai ita ya zo, in dai ya gane abitai kazan nan ko zakaran nan an yi cigiya ba a gane ba, kila ya shekara, to shikenan ana buƙatar a yi miya, ana iya miya da shi, ko kuma an ga bai da lafiya ana iya saidawa ko a yi miya da shi. Duk ran da mai shi ya dawo ya faɗi kwatankwacin zakaran irin shi ne, shi ɗin ne, to sai a biya shi kuɗin zakaran shi. Haka ake yi. In bai zo ba kun ci bulus.
Tambayar na tana da yawa wallahi. Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, ina hukuncin mijin da yake da mata biyu, yana da kishiya, kishiyarta ta kasance ba ta haihu ba, sannan kuma ba ta nan, ta fita tsawon wata ɗaya, ta ban mata 'ya'ya, mijin ma baya nan, ita ce cin su, shan su, suturar su, yana da ɗa babba guda wanda yake da shi, baya taimaka mata da komai, sai idan ya ga dama ma ya shigo sannan ya bata ₦50.
Ni ina so in koya muku tambaya. Ke ga yanzu irin wannan da ki faɗa, ina sa rai mijin zai iya ganewa, yan uwan za su iya ganewa, dawa dawa za su iya ganewa. Irin wannan, ina hukuncin mijin da baya ci da matarsa kuma ya yi tafiya ya batta babu abinci? Shikenan, shi wanda zai fassara karatun zai iya yin bayanin da zai gamsar da ke, ya gamsar da mutane, kuma ya amfani saura da ke da irin wannan ɗabi'ar. Kuma irin wannan tambayar wurin maza ya kamata a yi ta. Dan yanzu in an faɗa miki, an faɗa miki ɗaya ne, kila abin da aka faɗi ya yi miki daɗi, to sai ya zamanto shi ko bai ji ma ba balle ya bari. To kaga bai babu wani amfani ga irin wannan. So daga ina ba da shawara ga mai wannan tambayar ta yi haƙuri a sake karanta ta can wurin maza. Ina ba ta shawara ta yi haƙuri a karanta tambayar can wurin maza, don in yana nan ya ji, in ma ɗan nashi yana nan ya ji. Allah ya sa an gane. Na'am. A aje wannan tambaya a kai ta can masallaci an jima.
Ga wani yaro can na biyar na sun shigo mana shi.
Yalla bai tambayar ga a aje ta a kai ta can wurin maza an jima.
Ta yi.
Na'am.
Wannan wadda na ansa yanzu. A mai tambaya ta gaba take cewa, malam, ni ce nake da matsalar ciwon hannu, ina menene magani akan wannan matsala?
Ban san ciwon hannun ba. Ciwon hannu yana da nau'uka da yawa. Akwai ɗan kakkarai, shi ko ga yatsa yake fita. Akwai ciwon hannu wanda shi ko hannun gaba ɗaya haka yake ciwo. Mafi yawanci abin da ke haifar da shi, shi kuma ciwon daji. Akwai ciwon hannu na gaba ɗaya hannun ke ciwo, ƙila ta taɓa karewa ko wani abu ya taɓa ji mata, ko kuma jijiyoyin hannun suna ciwo, ko hannun na makarkata. Wannan duka cututtuka ne da ba ya kamata a faɗi kalar ciwon sai mu san menene. Amma dai kowane irin ciwo na hannu, in ban da ɗan kakkarai, a cire shi. In dai hannu ne ke ciwo ko kafa, na daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya samu sauƙi shine cin dabino ƙwara 7 da safe kafin a karya.
Bayan an ci dabino ƙwara bakwai kuma a sha ruwa masu ɗan sanyi sanyi, sannan a ba da lokaci kamar awa 1 ba a karya ba, ban da dabino. Wanda manzon Allah cikin hadisi yake cewa wannan cin dabinon ko da guba aka ba mutum ba za ta cutar da shi ba a ranar, haka manzon Allah ya faɗa. Ina fata mun gane wannan. Na biyu, ana amfani da man za'afaran, za'afaran da man zaitun da man tafarnuwa. Zaitun, za'afaran, tafarnuwa. Ku yi gaba da yaron nan da Allah. Zaitun, za'afaran, tafarnuwa, guda nawa kenan? Guda uku. Sai a haɗe su waje guda, sai a ɗora su ga wuta su ɗan yi zafi, sai a sa musu gishiri, sai a riƙa shafawa ko ga ƙafafu ne ko ga hannuwa ko ga baya ko ciwon baya da ake fama da shi. In dai ciwon bayan ba ulcer ba ne, akwai ciwon baya na ulcer, akwai ciwon ƙafafu na ulcer. Inda ulcer ta ji miki a cikin hanji, in yayi daidai da jijiyar da ke ƙafahunki ko jijiyoyin baya ko jijiyoyin kamfali, zaki ji wurin na ciwo. Ko ke shafa menene ba zai bari ba sai an magance ulcer. Shine kadai maganin matsalan. In ba can inda ainihin abin ya faru aka magance ba, to wannan kina wahal da kanki ne kawai. To shi yasa ana so wanda zai yi magani ya san menene matsalar. Allah ya ganar da mu.
A malam, ina ga wannan shine ƙarshen tambaya, sai dai akwai yaron da mahaifiyar shi ta yi neman mai magani akan wata matsala ce da ke damun shi akai, kuma har yanzu matsala tana nan ga cikin shi.
Wace irin matsala ce? Dawo da shi nan magana. Oh, a'a, na gani, na gani, na gani. Wannan sai gobe insha Allah zan faɗi magungunan da za a yi amfani da shi in Allah ya kai mu, saboda lokaci ya yi nisa da yawa. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.